Buɗe idanuwanta ta yi tare da sauke numfashi mai sanyi. Ta dafa goshinta tare da kallon 'ya'yan nata da suka ɗaga hankalinsu ga baki ɗaya. Wani kyakkyawan murmushi ta saki tana kallon idanuwansu, musamman Amal da take jiran bayanin komai. Zame hannunta ta yi daga na Amal ta shafa fuskar Siddi da ta fi Amal rauni ta ce, "Baby na, a hakan za ki zama uwar da muke ta fata da burin ki zama? Kina komawa kamar baby daga kin ga mominki cikin ciwo?" Dawo da kallonta ta kan kyakkyawar fuskar Amal mai ɗaukar hankali tana murmushi ta ce, "I'm okay, sweetie, and everything is fine. Kar ki damu. Wani case muka je da uncle ɗinku suka ɓata mana rai. Amma an kai ƙarshen matsalar, komai ya zama tarihi. Babu abin da zai taɓa sauya mana rayuwar farin cikinmu da kwanciyar hankalinmu." Ajiyar zuciya suka sauke dukkaninsu, Amal na cewa, "I love you, Mom." Kallon su ta ita ma tana dariya ta ce, "Ni ma ina son ku duka." Uncle Lolo ne ya shigo tare da Dr. Tayo da ya kira don ya kasa natsuwa da yanayin Zainab ɗin. Ganinsu a hakan ya sa shi sauke numfashin samun natsuwa, suka dawo falon dukkaninsu. Dr. Tayo ya duba ta ya ce jininta ne kawai ya ɗan hau, shi ma ba wani abin damuwa ba ne. Dr. Tayo na tafiya Amal ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta ta tuɓe ta shiga wanka. Wanka ta ta fito ta sanya doguwar riga mara hannu, kamar yadda ta saba, ire-irensu ne kayan da ta fi sakawa idan tana gida. Ƙaramar hula ce da bata gama rufe kanta ba a kanta, sai slippers da ta saka ta fito ta ci abinci. Tana miƙewa tsaye za ta nufi sama inda su momin suke. Bilkisu ta tare ta da cewa, "Anty Amal, Felo ya kira wai momi ta yi baƙo." Bata tsaya ba ta ce, "Zan faɗa mata." Sama ta wuce ta tadda momin tana waya mai mahimmanci, don haka ta dawo ƙasan ta ce, "Ki ce musu ya jira, tana waya." Amal na sake hawa sama ko zama ba ta yi ba wayarta ta yi ringing. Tana ɗagawa ba ta gama sauraron abin da ake faɗa ba ta ce, "Waye Aƙil Asad ɗin?" Hajiya Zainab da ke waya da sauri ta waiwayo gefen Amal ɗin tana cewa, "Wa ke magana a wayar?" Kashe wayar Amal ta yi ta ce, "Daga gate ne, wai Aƙil Asad na gidan kuma gurinki ya zo." Ita ma Hajiya Zainab kashe tata wayar ta ba tare da damuwa ko wani shock ba ta ce, "Ina fama da ciwon kai, ina ga su ce ba na jin daɗi, ba zan samu saukowa ba." Kai tsaye Amal ɗin ta isar da saƙon ta waya tare da faɗa musu kar su kuma kiranta, ita ma ba ta son damuwa. Wayarta ta ɗauka ta ci gaba da yi, duk da rabin hankalinta na kan sunan baƙon da aka ce ya zo gurinta. Muhammad Aqil Asad, wanda ta sani a baya, ko kuwa wani Aqil Asad ɗin ne daban. Ko ma wanne daga ciki, ba ta jin tana da himmar ganinsa ko magana da shi. Kamar yadda alaƙarsu ta yanke, to haka ma ba ta da abin yi ko tattaunawa da shi. Fincike zancen gabaki ɗaya ta yi a ranta tare da ci gaba da wayarta hankali kwance. Har ta gama ta maido hankalinta kan su Amal, suka ci gaba da fira cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Aƙil Asad da yake ƙofar babban gate ɗin gidan hankalinsa ya gama tashi, ya fita natsuwarsa gabaki ɗaya. Idon Naira kawai yake son gani a gabansa, don da idonsa ya tabbatar da maminsa ce idon Nerar da ake faɗa. Idon Nerar da ta yi mummunan suna a duniyar da ba ma zai iya faɗa ba. Maminsa ce matar da ake wa kirari da sunan da tambarin uwar karuwai. Maminsa ce mai aurarrakin da ba sa ƙirguwa. Ina Little Maryama ɗinsa? Su waye 'ya'yan nata biyu da ake faɗa? Waye Maryama ɗin Baba Sandansa a ciki? Waye mai aure-aure a cikinsu? Kuma waye Hayatu yake so a cikinsu? Rintsa idanuwansa ya yi suna wani irin raɗaɗin jan da suka yi. Kansa juyawa yake yi yana sara masa ta ko'ina. Wannan idon Naira ɗin kawai yake son gani shi. Ganinta kawai a gabansa zai tabbatar masa da wace ce ita. Maminsa ko kuwa wata daban. Bai san lokacin da suka ɗauka ba a gurin suna jiran a ba su damar shiga gidan, ko kuma ta fito ɗin, amma babu alamar ko ɗaya. Tun Rabi'u direba na jiran fitowar saƙo daga ciki har ya buɗe motar ya fito. Ya ba wa mai gidan nasa guri saboda ganin mummunan yanayin da yake ciki. Gurin securities na gate ɗin Rabi'u ya zo ya sake magana, tare da 'yar magiyar a sake isar da saƙon zuwansu ga Hajiyar. Suna kira kai tsaye ta sanar da su ba za ta ga kowa ba a yau ɗin, ba ta jin daɗi. Da ƙyar Malam Rabi'u ya dawo motar ganin har yamma ta yi suna gurin.
Ya shigo motar ya rufe tare da ɗan waiwayowa kaɗan cikin girmamawa ya ce, "Sheikh, an sake kira don isar da zuwan naka. Hajiya Idon Naira ɗin ba ta jin daɗi aka ce. Ko za a kai ka gida ka huta kafin a sake dawowar?" Rintse idanuwansa ya yi yana hana rauninsa bayyanuwa a fili. Ya gyaɗa kai kawai saboda ya san Malam Rabi'u ɗin dole zai yi gaji, duk da tsawon awannin da suka yi a gurin mota. Kunne take, saboda AC don ba zai iya zama cikin zafi ba. Hanyar gida suka nufa yana jin damuwarsa da tashin hankalin da ke cike da ransa yana ƙaruwa. Mai ya sa ta ƙi ganinsa? Da gaske ba ta da lafiya ɗin ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maminsa fa ake maganar shugaba kuma uwa da gatan karuwai. Wannan wata babbar jarabta ce da Allah yake wa imaninsa. A rayuwarsa sunan karuwanci da karuwai bai taɓa hawa harshensa ba ma, bare ya taɓa ganinsu har ma a ce ga shi ga su. Idan ta tabbata maminsa ce Idon Nairar da ta yi suna da shahara a wannan sunan da yake baƙin ciki da jin ciwon ambata, yaya zai iya kallonta? Ta yaya zai kalli Maryama wadda ya yi alƙawarin inganta rayuwarta da zama gatanta ta ko'ina, ya cike gurbin uba yaya kuma dangin uba a gare ta? Har suka kusa isa gida bai fita cikin tashin hankali da firgicin da yake ciki ba. Ba zai iya isa gidansa a yanayin da yake ciki ba. Don haka a hankali ya buɗe baki cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce a kai sa gidan hutu da karatunsa. Juya kan motar Malam Rabi'u ya yi ya nufi can ɗin ba tare da ya ce komai ba. Sai ma zallar tunanin da shi ma ya shiga, na abin da ya kai mai daraja da mutunci kamar sa gidan Idon Naira. Wadda yau da an gane sa ko kuma aka samu labarin mutum kamar sa ya zo gidan, takanas take za a yaɗa shi ma ya faɗa tarkon Idon Naira. Ya shiga sahun mazan da take juyawa saboda 'ya'yanta, don dai ita ɗin ta masa girma. Fakin Malam Rabi'u ya yi ba tare da ya ce komai ba ya fito zai buɗe masa motar. Aƙil Asad ɗin ya girgiza masa kai a hankali ya ce, "Na gode. Ka tafi kawai, idan na gama zan yi driving ɗin kaina zuwa gida." Wucewa ciki ya yi Malam Rabi'u ɗin ya bi sa da key na motar har bakin ƙofar shiga. Kafin ya miƙa masa ya yi masa sai da safe ya juya ya nufi gate. Ya gaisa da masu gadin gidan ya wuce don neman abin hawa. Saboda sai ya yi tafiya sosai kafin ya fita anguwar ya samu abin hawa. Don abin hawa na haya ba sa shigowa anguwar. Bai zauna ba, zuciyarsa da jikinsa babu wani wani da ya wuce zuwa bedroom ɗinsa. Na gidan ya wuce. Toilet kai tsaye ya yo alwala ya fito. Masallacin gidan ya wuce wanda suke gab da tayar da sallah. Yana shiga suna tayarwa ya bi sahu tare da tayar da sallah. Bai baro masallacin ba sai da ya yi sallar isha'i ya fito. Kai tsaye yau ba zai zauna ba don ba zai iya aiki ko karatun komai ba. Ya ɗauki key ɗin motar ya kuma fitowa. Kai tsaye Ikeja GRA ya kuma nufa gidan Idon Naira. Saboda ba ya jin zai iya bacci ko samun natsuwa ko da ya je gida ba tare da ya ganta ba. Zuwansa kai tsaye gate ɗin ya nufa ya yi wa securities ɗin horn. Tasowa suka yi za su gaida sa tare da jin abin da ya sake dawo da shi. Suna gaida sa suka sanar masa Hajiya Zainab ta fita yanzu ba da jimawa ba, tare da Uncle Lulu. Rufe idanuwansa ya yi yana jin nauyin zuciyarsa na ƙaruwa, saboda rashin ganinta zai iya zauta tunaninsa. Hannu ya kai ya saukar da gilas ɗin motar a hankali. Take wani irin daddaɗan ƙamshi mai sanyi da natsuwa ya daki fuskokinsu. Kwarjinin da ke cike da kyakkyawar fuskarsa ya sa su da sauke idanuwansu daga kallonsa. Kai tsaye suna sake bayyanar da girmamawarsu gare sa. Sai da ya sake sauke nutsatstsen numfashi a ɓoye kafin ya ce, "Maryama fa?" Shiru suka yi cikin ɗan tunani da mamaki kafin ɗayan ya ce, "Sir, babu Maryama a gidan kwata-kwata, yau Hajiya Madam ba ta yi baƙi ba, so babu kowa. Su Amal ne kawai sai Lulu da ɗayan 'yar Hajiya Madam ɗin, Siddi, sai masu aiki kawai. Babu Maryama a ciki, ba ta zo nan ba sir." Shiru ya yi yana sake shiga ruɗani da tunani. Babu Maryama? Ina Maryama ɗin take? Mai yasa ba zai haɗu da Idon Naira ɗin ba ne shi sai kansa da zuciyarsa sun kusa bugawa. Gyara fakin ɗin motarsa ya a gurin ba tare da ya juya ba, saboda zai jira ta a nan ɗin har sai ta dawo. Securities na gidan ba su san sa ba, sai mutum ɗaya daga cikinsu ya gane sa. Shi ma saboda ya taɓa zama security a ɗaya daga cikin kamfaninsa, kuma shi ma sau ɗaya ya taɓa ganinsa da ya yi wani zuwan.
Sauran ya faɗawa, kuma su ma daman suna ganinsa suka shaidar da babban alhajin Naira ne, irin waɗanda Hajiya Madam ɗinsu take buƙata da girmamawa. Amma kuma abin mamaki, wannan ɗin gashi ta ko'ina ya kai har ya wuce yadda ake so, amma ta ƙi ganinsa, da alama kuma tana sane. Har ƙarfe 12 saura yana ƙofar gidan yana jiran dawowar idon Naira cikin motarsa. Ƙarfe 12 na bugawa dole ya bar gurin ya koma gida, saboda kaf rayuwarsa idan ba tafiya ya ba bai taɓa kai irin wannan lokacin ba a waje. Juya kan motarsa ya zai bar gurin ya hau titi da speed mai ƙarfi ya bi hanya. Yana isa gida parking yayi ya fito kai tsaye ya nufi ɓangarensa, saboda sanin kowa ya isa yin barci. Haka shi ma baya son takura ko ƙarin damuwa. Yana shiga falonsa ya san Bilkisu na nan, saboda ita mace ce da ake gane tana guri saboda kayanta da ko'ina ta samu ajiyewa take yi. Ɗan kwalin kayanta ya gani a lafiyayyen falon nasa sai kuma wayarta. Kai tsaye hanyar bedroom ɗinsa ya nufa ya murɗe ƙofar ya shiga. Kallo ɗaya ya yi wa gadon nasa da take kwance a kai tana barci, cikin doguwar rigar barci har ƙasa mai kauri. Wani irin sanyayyen numfashi ya sauke yana ƙarasawa closet ɗinsa, ya fara zare kayan jikinsa. Yana gama zarewa toilet ya shige yana sake sauke numfashi, ƙoƙarin daidaita natsuwa da kansa saboda kansa da ke neman bugawa. Brush ya kafin wanka da ruwa marasa sanyi. Ya fito ɗaure da ash towel a ƙugu. Jikinsa na fitar da ƙamshin sabulu. Goge jikinsa ya yi ya ɗan fesa turare kaɗan. Lemu ya ɗan sha kaɗan mara sanyi shi ma saboda kansa da ke sarawa sosai. Yana son shan magani ya sha sa. Yana gamawa ya kwanta tare da rufe idanuwansa a hankali yana shiga tunani. Idan har maminsa ce idon Naira ya san wuyar rayuwa ta sanya su shiga wannan rayuwar, to mai yasa za ta bar gida ta shiga irin wannan halin? Umma ta ba sa tabbaci da rantsuwar cewa da kanta don ra'ayinta ta bar gida. Da ta bar gidan mai yasa bata tafi ko ta tsaya inda idan ya dawo zai same ta ba? Ta san cewar rayuwarsa gabaki ɗaya ta sauya. Babu farin ciki a ciki daga ranar da ya dawo ya samu ba ta ba Maryama. Duka tsawon wannan lokacin rashin su, da rashin sanin halin da suke ciki, shi ne ƙunci da farin cikin da ya rasa a rayuwarsa. Duk da yana tare da mahaifiyarsa da matarsa da 'yarsa, amma farin ciki ya kasa walwala a rayuwarsa. Su ɗin amanarsa ce, su ɗin haƙƙi ne da ya yi alƙawarin ya rataya wa kansa, bayan Baba Malam Sanda ɗinsa da ya rataya masa amanarsu. Ta ina, ta yaya zai kalli tsakiyar idon maminsa da ake kira da Shahara a wannan rayuwa mai muni da raɗaɗin faɗa a baki? Amma ko ma mene ne, a yanzu tabbacin ita ɗin maminsa ce yake so. Saboda bayyanar su gare sa shi ne mafi girman natsuwa da farin cikin da zai samu. Da safe ƙarfe 9 ya fito a shirye ƙamshinsa mai daɗi da sanyi yana tashi. Cikin kulawa Bilkisu ta riƙo hannunsa tana cewa, "Daddyn Mufida, please ka yi breakfast kafin ka fita." Da ɗan kallonta ya yi yana ƙoƙarin kunna wayarsa da ta kwana a kashe. Ba ya son tauye haƙƙin kowa duk uzurinsa kuwa. Don haka ya juya suka nufi dining a tare tana sake shige masa da tambayar Allah ya sa lafiya ya yi dare jiyan bai dawo da wuri ba. Bai amsa wannan tambayar ba, don dama ta san baya son tambaya da ba su shafe ka ba. Black tea da chips ya ci sai dafaffen ƙwai ɗaya. Ya goge bakinsa da tissue. Ya miƙe yana ce mata bye. Kafin ya isa ƙofa Mufida ta fito daga bedroom ɗinta. Sanye cikin riga da wando na bacci masu ɗan kauri. Ta ƙaraso gurinsa tana cewa, "Good morning, Daddy. Ka tashi lafiya?" Cikin kulawa da ƙauna ya kalle ta tare da sake fuskarsa da ke kashe jikin matan da suke mutuwa a kansa. Har ma da matarsa, wadda a koda yaushe zai fita zuciyarta sai ta yi mata ɗan wani ƙaiƙayi. "Morning, Mufida Aqil. Kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, Daddy, fita za ka yi tun yanzu? Kamar lokutan fitarka ba su yi ba." Ɗan gajeren murmushi ya saki yana wucewa ya ce, "Akwai wani abu mai muhimmanci ne sosai, ki wuce school in time. Ban da driving mara kyau, kin ji ko?" "Okay Daddy, take care." Allah ya baka sa'ar koma menene wannan mai muhimmanci. Dakatawa ya yi saboda sanyi da daɗin addu'ar nata. A hankali ya waiwayo ya kalle ta cikin natsuwa da ɗan sakewar fuska ya ce amin. A hankali kafin ya juya ya wuce.
Ɓangaren Ummansa ya nufa wadda take zaune kan dining, an jera dining ɗin da kayan breakfast da abinci. Doguwar pirikwet riga ce a jikinta. Ash da ta ɗan fiddo kyanta da farar fatarta. Sai dai fuskar tana ɗan bayyanar da damuwa da rashin farin cikin da take ciki a yau ɗin. Sakamakon rashin zuwan Aƙil Asad gare ta jiya kafin shigewarsa a karo na farko. Duk tsawon shekarun nan da suka yi a tare gida ɗaya ahali ɗaya. Shigowarsa ya sa ta kallonsa da kyau, tana ƙarewa fuskarsa da ke nuni da bai wani samu dogon hutu ba a jiyan. Tasowa ta yi daga dining ɗin ta dawo falon ta zauna. Ba tare da ta kalle sa ba ta amsa gaisuwarsa kai tsaye ta ɗora da cewa, Aƙil, akwai damuwa ne ko matsala? Na gan ka wani iri. Kallonta ya tare da ɗan ƙoƙarin dawo da yanayinsa daidai, cikin natsuwa ya ce, "Kawai gajiya ne na aiki, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin taƙaitawa." Sake kallonsa ta yi da kyau tana kasa karantar yanayinsa. A ce ɗanta da ta yi renon cikinsa wata 9 a jikinta ta haife sa, amma ba ta da kusanci, shaƙuwa ko sanin halayyarsa da ɗabi'unsa sosai. Zainab ta cuce ta, ta ci amanar rayuwarta, ta lalata mata rayuwa ga baki ɗaya. Saboda ɗanta shi ne rayuwarta kuma ga shi nan ta raba ta da shi. Yana tare da ita a gabanta amma kuma kamar da gangan jikinsa kawai suke tare. Ya Allah ya yi mata sakayya a kan abin da Zainab ta yi mata. Har abada Allah kada Allah ya sa Aƙil ɗin ya sake ganin Zainab. Saboda ma rayuwarta tuntuni ta daɗe da zama abar ƙyama da gudu. Don haka zuwa yanzu ta san duk inda Zainab ɗin take ta gama gurɓacewa da lalacewa a waccan muguwar ƙazamar rayuwar da ta zaɓar wa kanta da 'yarta, har ma da abin da ta haifa ta hanyar a shekarun baya. Sallama ya mata ya fice kai tsaye motar da zai fita da ita ya nufa, inda Malam Rabi'u ke tsaye yana jiransa. Yana ƙarasowa ya buɗe masa motar ya shige. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.